Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu, zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo. Labarin AQ, wato Abdulkadir, tsoho ne sosai har baya iya gani saboda baƙin ciki. Kukan da yake yi ne kowane rana ya tilasta wa idanunsa disashewa. Kimanin shekaru 12 kenan yana cikin ƙunci, takaici da baƙin cikin rashin matarsa da ɗansa Abdulkadir. Ya tashi ya shiga gidan da ya zamo shi kaɗai ne a cikin. A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Babu kowa, ba ‘ya'ya, ba ƙanne, babu ‘yan uwa. Hawaye ya fara sintiri a kan fuskarsa, sai ya tuno rayuwarsa. Shekaru 12 a can baya. Sunan shi Umar Faruk. Iyayensa 'yan asalin wani ƙauye ne da ake kira Rimaye. Shi kaɗai suka haifa, bai haura shekaru 9 ba, ajali ya riski iyayensa. An wayi gari ne aka ga an yi musu yankan rago. Ya ci kuka iyakar ransa. Daga nan tsanar da aka yi wa iyayensa ta dawo gare shi. Zuwa makaranta ya gagare shi, sai aikin gona. Wahala ce abincinsa, shansa da suturarsa. Ɗan gidan da suka bari sai ya zama na ƙanne da yayyen uba. Dole a soro yake kwana, ba shi da gata sai na Allah. Sauran 'ya'yan dangi suka tashi cikin gata, su je makaranta, su ci mai daɗi, su sa sutura mai kyau. Banda Umar, tsananin masifa ne ya sa shi yin gudun hijira zuwa Dutsen Ma. Bai san kowa ba sai Allah. Shine sharar titi, dako, turin baro, sayar da fiyo wata da buredi. A haka Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah mai tausayi, ya ɗauke shi yana yi wa iyalinsa wanki da guga, ya riƙa tura shi makaranta da yaransa Ismail da Zulaihat. Da taimakon Allah da na Alhaji Abdulkadir, Umar ya kammala NCE ɗinsa a nan Isa Kaita. Aka ɗauke shi koyarwa a nan makarantar 'yan mata ta Dutsen Ma. Alhaji da kansa ya siya masa fili ya gina masa. Abun mamaki dai ba zai ƙare ba daga al'amarin Ubangiji. Domin lokacin da Zulaihat ta kammala makaranta, aka nemi ta fitar da miji, sai ta ce Umar take so. Wannan al'amarin ya sa ran hajiyarsu ya yi fari tas. Ba jimawa aka sha gagarumin biki. Alhaji ne ya yi komai. Zulaihat yarinya ce son kowa in wanda ya rasa. Ga ladabi da biyayya, ga ilimin addini. Akwai son tsafta, uwa uba tausayi. Shekarunsu 5 da aure suka haifi ɗa na farko, aka sa masa sunan baban Zulaihat. Shekaru 4 bayan nan suka sake haihuwar Muhammad Nasir, sunan mahaifin Umar. Yaran sun taso cikin gata da tarbiyya. Kwatsam ran nan sai Umar ya haɗu da wani ɗan uwansa a kasuwa. Bayan ya koma gida sai ya ce, ana zaton yaron nan ya mutu, ashe yana uwa duniya, yana Dutsen Ma ya yi arziki. Wata rana yana zaune da iyalinsa bayan ya taso daga aiki, aka yi masa sallama, wa zai gani? Ɗan uwan nan nasa ne da wata budurwa ƙanwarsa, sai ƙannen mahaifinsa. Haƙiƙa ba shi da maƙiyi kamar su, sai dai sun fi ƙarfin wulaƙanci a gurinsa. Ya karrama su sosai, inda suka shiga neman gafarar abin da suka yi masa. Akwai shi da tausayi kamar matarsa, don haka ya yafe musu. Daga wannan rana ya ci gaba da zama da 'yan uwansa, ana zumunci. Wannan yarinyar Ramatu sai ya ce a barta a nan ta ci gaba da karatu da iyalinsa. Akwai wata yarinya 'yar maƙocinsa Ni'ima, tare suke yini da AQ da Ramatu. Makaranta kawai ke raba su. A haka ne soyayya ta ƙullu tsakanin AQ da Ni'ima. Wai ashe ita Ramatu son shi take yi. Ramatu kuma 'yar gidan ɗan uwan Umar ce, wato cousin ɗin AQ ce. Wannan abu sai ya rinka damunta. Yakan ga idan an tashi daga makaranta sai ta daɗe bata dawo ba. Idan ya fara faɗa sai ta ce aiki ta tsaya yi, shi yasa bata taso da wuri ba. Suna gab da zana jarabawar ƙarshe, rikitaccen al'amari ya faru. AQ ya dawo daga makaranta da wuri, ita kuwa Ramatu sai da yamma ta dawo daga makaranta. Sai Umar ya fara faɗa, wato baban AQ. Sai ta fashe da kuka. AQ ya shiga lallashinta, sai ta dube shi ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai, na ce ka aure ni, Ka ce Ni'ima kake so, shine ni kuma ka lallaɓa ni, ka lalata min rayuwa. Gashi yanzu na je asibiti an ce min ciki ne da ni. Wayyo Allah na, na banu, na mutu. Hankalin kowa a wurin ya tashi, musamman ma AQ da ya ruɗe. Wannan wani irin ƙazafi ne ƙiri-ƙiri za ta yi masa a gaban iyayensa? Ya dube ta ya ce, "Ki ji tsoron Allah, kin san cewa za ki mutu? Na taɓa kama hannunki?" Tana sharɓan kuka ta ce, "Dama mana ka ce in ji tsoron Allah, idan ƙarya na yi a kira Ni'ima a tambaye ta mana." Daidai nan umman Ni'ima ta shigo, ta dubi Umar, wato mahaifin Abdulkadir, ta ce, "Ka ja wa yaronka kunne ya daina shige wa ‘yata, don ita ba ‘yar soyayyar shan minti ba ce. Wallahi an dai ji kunya." Tana fita ya ɗauke ɗansa da mari, ya ce, "Ka bani kunya Abdulkadir, na ɗauke ka yaro mai nutsuwa, amma ba komai, kanka ka yi wa, kuma ka sani ba zan ci gaba da zama da kai ba, don haka ka tattara ya naka ya naka ka bar min gida, ba ni ba kai. Ka rasa wadda za ka shuka wa rashin arziki sai ‘yar uwarka, wannan abu da me yayi kama?" Sai ya fashe da kuka. Zulaihat mahaifiyar Abdulkadir kuwa ta kasa magana. Muhammad Nasir kuwa kuka yake yi saboda ganin mahaifinsa yana kuka. Abdulkadir ya tsugunna a gaban mamansa. "Mama, wallahi yarinyar nan ƙarya take yi min. Ki taimaka ki bawa Abba haƙuri. Yanzu idan na tafi ina zan je? Wa na sani idan ba ku ba? Ba ni da kowa sai ku kaɗai." Ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ni da kai duka a ƙarƙashinsa muke. Ni ba zan shaide ka ba. Mutum dan ka haife shi ai baka haifi halinsa ba. Kawai ka bi umarninsa, kai ka jawa kanka." M Nasir ne ya je ya faɗa wa Ni'ima, shine ta ba da wasiƙa a bawa AQ. Har zai fita daga gidan ya dubi mahaifinsa ya ce, "Abba, kun ce cikin nan nawa ne, kuma kun kore ni, to idan na tafi wa zai kula da abin da ta haifa?" Ya ce, "Ai insha Allahu ma ba za ta haife shi ba. Idan ma ƙaddarar haka ta gifta, shi ma sai mu kora shi duniya kwa haɗe a can." Ya ce, "Abba, akwai rashin adalci ga zartar da hukunci ba tare da ƙwaƙƙwaran bincike ba." Kafin ya ƙarasa, Zulaihat babar Abdulkadir ta tsinka masa mari, sannan ta tura ƙeyarsa waje. M Nasir, wato ƙanin Abdulkadir, ya riƙe ƙafar yayansa yana kuka, ta finciko shi ta maida ƙyauren ta rufe har ya fasa masa goshi. Nan da nan goshin ya kumbura, hawaye ya ƙi daina zubowa daga fuskarsa. Yanzu tunaninsa ɗaya, ina zai nufa, wurin wa zai je? Bai yi tunanin zuwa wurin kakansa ba, kawai ya hau motar zuwa Katsina, domin ya ji ana cewa ta Dukko ɗakin kara. Yana barin garin 'yan sanda suka bayyana a gidan Umar, wato mahaifin Abdulkadir. Sai ya ce musu, "Lafiya?" Sai suka ce, "Muna tuhumar ka da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, don haka za mu binciki gidanka." Zuciyarsa ta cika da tsoro ya ce, "Bismillah." Bincikensu ya nuna cewa sun gano jakan ledar hodar Iblis guda biyu da garin tabar wiwi. Nan da nan aka zuba masa ankwa, baƙin cikinsa ya ƙaru sosai. Har za su fita sai Zulaiha ta tsayar da su tare da roƙon ɗan sandan da ya sa mijinta ya rubuta mata takardar saki. Nan fa wuri ya ƙara hautsinewa. Dole ta sa ya rubuta mata takardar saki guda ɗaya. Ke duniya, ina za ki da mu? Masu shari'a, ku ji tsoron Allah. Don me kuke tauye haƙƙin bayin Allah saboda 'yan kuɗi ƙalilan? Ku ba wa marasa gaskiya gaskiya. Babu irin ƙoƙarin da baban Zulaihat bai yi ba don ganin an ba shi belin Umar, amma abin ya ci tura. Ranar da aka gurfanar da shi a gaban kotu, aka gabatar da shaidu, wan baban Umar da yayansa da ƙanwarsa Ramatu su ne a matsayin shaidun da aka gabatar, inda suka tabbatarwa da kotu cewa dama sana'arsa ce tun yana yaro, wai abin da ya rabo shi da garinsu kenan, don sun sanar da shi gaskiya amma ya ƙi bi. Nan aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 11 a gidan kaso tare da horo mai tsanani. Ranar ya tabbatar maƙiyinsa dai har abada baya ƙaunarsa, amma babu komai, ya miƙa komai ga Allah. Ashe dama cikin da Ramatu ta ce tana da shi ƙarya ne, sun shirya wannan abin ne kawai don tarwatsa zuri'ar Umar da rayuwarsa. Ni'ima kuwa bayan ta ƙarashe karatu, aka yi aka yi ta fitar da miji amma ta ƙi, wai ita sai AQ. Ganin abin ya ta'azzara yasa suka aura mata wani. Kullum sai ya kawo ƙarar bata kula shi, ko yaushe tana ɗaki a kulle, sai ya fita sai ta fito, kafin ya dawo sai ta koma. Da al'amarin ya damu zuciyarsu sai suka je suka yi mata dukan tsiya har ta kai da bata iya tashi. Ranar yayi galaba a kanta, da ta tabbatar ya gama tarwatsa rayuwarta, ya rusa Mata tunaninta da alkawarinta, me za ta ce wa AQ idan ya same ta ba budurwa ba? Wannan ya sa ta haɗiyi zuciya ta mutu kafin gari ya waye. Bayan Umar ya ƙara shi adadin shekarunsa a gidan yari, sai aka sako shi ya nufi gidan su Zulaihat domin yana matuƙar santa. Mai gadin gidan ya tambaya ko suna ciki, nan ya shaida masa ai tuntuni sun tashi. Matarsa kuwa ta mutu, wai an ce baƙin cikin abin da mijinta da ɗanta suka yi ne shine ya kashe ta. Ya kawo takarda ya miƙa masa. Na nufi gidana yayin da na tarar duk ciyayi sun lulluɓe ƙofar gidan. Na share yanar da ta yi wa ɗakin ado. Na zauna na haɗa kai da gwiwa, ba na tuna komai sai rayuwata da iyalina cikin gidan nan. Maganar ɗana kawai ta kawo min a raina. Abba akwai rashin adalci ga saurin zartar da hukunci ba tare da ƙwaƙƙwaran bincike ba. Yau kam ya san ya yi rashin adalci ga AQ, ya yi nadama. Ko ina ɗansa M Nasir yanzu? A cikin wasiƙar da aka bashi, sai ya ga matarsa ta nemi gafarar cin mutuncin da ta yi masa da tilasta shi da ta yi ya sake ta. Ta nuna cewa ta gane sharrin 'yan uwa ne kawai suka ƙulla masa. Ta ce ko bayan ranta idan Allah ya sada ni da Abdulkadir in nema mata gafararsa. Za ta mutu da son su a ranta. Ina ƙara karantawa na ji raina ya ƙara ƙunci. Ɗana ya shiga uwa duniya, ɗayan ban san inda yake ba. Sun yi sanadiyyar raba ni da matata, sun jefa ni cikin jalala, kaiton rayuwata. Wani al'amarin da ya fi tayar min da hankali shine irin yadda mutane suka tsangwame ni bayan fitowata daga gidan yari. Kai tamkar ranar aka kama ni da laifi. Ba ni da damar fita cikin gari sai yara su rinƙa bi na suna watsa min ƙasa, wai ga tsohon banza. Dole na daina fita sai dare yayi in samu abin da zan ci. Idan ma ban samu ba haka zan kwanta da yunwa. Ganin na daina fita sai suka rinƙa yi min bayan gida a leda suna jefo min cikin gida. Haka bai wadatar da zuciyarsu ba, sai suka balle min ƙyauren gida, suna shigowa suna yin bahaya da fitsari a ciki. Na samu igiya na ɗaure ƙyauren, shine suka rinƙa jifanta da duwatsu. Na je na shaida wa 'yan sanda abin da yake faruwa. Aka yi shela a gari duk wanda ya ƙara zuwa ya jefa min wani abu ko ya je ƙofar gidan sai an ɗaure shi ɗaurin shekara 1, sannan a yi masa tara mai yawa. Wannan ne ya sa na samu sassauci. Ba ni da wani yawan shekaru, amma tsananin wahala da baƙin ciki tare da ƙuncin rayuwa sun sa na zama tamkar mai yawan shekaru. Zuciyata da idanuna kullum kuka suke. Yana cikin tunanin rayuwarsa ya ji an dafa kafaɗarsa. Ya ɗaga kai don ganin waye ya shigo gidan, da ƙunci ya mamaye masa zuciya. Duk da irin sauyawar da ya yi, ya gane cewa AQ ne, wato Abdulkadir. Su duka hawayen murna kawai suke, suka runguma juna suna kuka, yana ba shi labarin abubuwan da suka faru. Ya roƙi gafarar ɗansa, shi kam ya san ko yau ya mutu, to ya mutu da farin ciki. Yau ga shi ga ɗansa Abdulkadir, ina zai kai ransa don murna. AQ ne ya ɗauke shi suka juya suka tafi Katsina don samun kwanciyar hankali. A mota yake ba wa mahaifinsa labarin abin da ya faru da shi. Wato Abba, bayan ka kore ni sai na nufi Katsina domin na ji an ce mutane ne masu matuƙar kara. Ni ne yin dako, kai duk wani aikin da ka san talaka zai yi da hannunsa ina yi. Wurin kwana na kuwa rumfunan kasuwa ne. 'Yan kuɗin da na samu ina tarawa, nan ATC na je. Na samu shugaban makarantar, na yi masa bayanin daga inda na fito da labarina. Na nemi ya taimaka min in zana jarabawa ta ƙarshe. Na kawo 'yan canji na na bashi. Har yau ba zan taɓa manta alherinsa a gare ni ba. Da aka yi jarabawa, na fito da sakamakon da ya fi na kowane ɗalibi a wannan ƙaramar hukumar. A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.